Labarin wasanni. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora shirye-shiryenmu za a sanar muku. Mu shiga cikin shirin. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sai ta biya Euro miliyan 80 idan har tana son ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ɗan ƙasar Ecuador Moises Caicedo. Ɗan wasan ya rattaba hannu akan sabon kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, sai dai ana ganin ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton idan har ta samu tayi mai kyau akan ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shirye take ta biya fam miliyan 50 akan ɗan wasan gaban Villarreal ɗan ƙasar Nijeriya wanda ya jiƙa mata aiki Samuel Chukwueze a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yi gogayya da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa na ƙasar Ingila wajen zawarcin ɗan wasan ɗan ƙasar Nijeriya Samuel Chukwueze. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Dusan Vlahovic ɗan ƙasar Serbia ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin bayan ya gaza taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a wannan kakar wasannin. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta yi wa ɗan wasan kuɗi na Euro miliyan 70 zuwa 80 ga duk ƙungiyoyin da suke zawarcinsa. An bayyana cewa Real Madrid ce kan gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wajen zawarcin ɗan wasan. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na sha'awar sayen ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Kalvin Phillips, wanda ake ganin ɗan wasan ba lallai ba ne ya ƙara buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wata sabuwar kakar, inda ɗan wasan yake ganin a bashi damar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin ci gaba da farfaɗowa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta yi wa ɗan wasanta kuɗi Euro miliyan 150 ga dukkan ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasan na ƙasar Ingila wato Jude Bellingham. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta fice daga zawarcin da take wa ɗan wasan, amma akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Manchester City da Manchester United a ciki wanda suke zawarcinsa. Ɗan wasan na iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund idan har an biya wannan kuɗi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund take so na fam miliyan 150. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ce za ta yi iya duk yadda za ta yi domin mallakar 'yan wasa guda uku. Idan ba ta ɗauki ɗan wasa Jude Bellingham ba, to za ta ɗauki ɗan wasa Pablo Gavi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko Eduardo Camavinga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen kakar wasan nan, a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ɗan ƙasar Germany wato Marco Reus ya yadda ya rage albashinsa daga Euro miliyan 12 da yake ɗauka, inda ya ce zai dinga ɗaukar Euro miliyan 7 a ƙarshen a shekara domin saka sabon kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, kamar yadda dai rahotanni suka tabbatar. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ce har yanzu ba za ta haƙura da zawarcin da take wa ɗan wasa Jude Bellingham ba, inda take son ɗaukar ɗan wasan a kakar wasan mai zuwa domin dawo da fafata mata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke ƙasar Ingila. A nan kuma za ku ji cewar Real Madrid ta amince Toni Kroos da Luka Modric su ci gaba da fafata mata wasanni na tsawon kakar wasa ɗaya. Tsofaffin 'yan wasan, ko in ce tauraron 'yan wasan, ana ganin cewar ya kamata su matsa su ba wasu dama domin maye gurbin su, duk da ake ganin 'yan wasan sun samu sun ɗan tsufa. Ake ganin cewar akwai matasan 'yan wasa irin su Tchouameni da kuma ɗan wasa Camavinga da kuma ɗan wasa Valverde da kuma 'yan wasan da ake sa ran za ta kawo domin su zo su ba da gudunmawar tasu su ma a gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A nan kuma bayan ɓullar wani rahoto da ke nuna yadda Messi, ai fitaccen ɗan wasa Messi, ya ƙi amincewa da sabon kwantiragin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yi masa. An hangi mahaifin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain wato Lionel Messi a birnin Barcelona. Ana ganin cewar ɗan wasa mahaifin nasa ya je ne domin tattaunawa da masu kulob ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa tashi ta da da fafata wasanni. Shin kuna ganin Messi ya dace ya yi kome ga tsohuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko kuwa? A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ci gaba da zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham wato Harry Kane ɗan ƙasar Ingila, kaftin na tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ingila da Tottenham.
Ɗan wasan na iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda ake ganin da yiwuwar hakan a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Liverpool duka suna da niyyar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, Nicolo Barella. Kamar yadda wani rahoto ya bayyana, Inter Milan ta ce sai an biya Euro miliyan 50 a kan ɗan wasan duk ƙungiyar ƙwallon ƙafar da take son ɗaukarsa. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bi sahun Barcelona wajen zawarcin ɗan wasa Dani Olmo. Real Madrid ta yi tambaya game da halin ɗan wasan na ƙasar Sipaniya Dani Olmo ke ciki, wanda Barcelona ta daɗe tana zawarcin ɗan wasan. Kwantiragin ɗan wasan zai ƙare a shekara ta 2024, inda kuma ake ganin ɗan wasan zai yi zaɓin komawa ƙungiyar tawagar gasar La Liga da ke ƙasar Spain.